To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da martani kan makomar ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso bayan wa'adin fitar su daga ECOWAS ke cika. Ƙasashen na AES na ƙara jajircewa tare da yin kira ga sauran ƙasashe da su haɗa kai wajen wato ci gaban wasu fannoni, musamman ma batutuwan tsaro da kuma tsadar rayuwa. Wakilin Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
A zaman taron da suka yi a ƙarshen makon da ya gabata a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun ce sun karɓi sakamakon ayyuka na ƙwararru wanda ya nunar musu a fili cewa yana da kyau fa su ƙara buɗe idanu kan duk wasu abubuwan da ka iya biyo baya. Sannan a hannu ɗaya ministocin sun yi amannar cewa ficewarsu daga ECOWAS za ta ba su cikakkar dama ta ƙarfafa haɗin kai a tsakaninsu a matsayinsu na AES.
Wannan ziyara ta ba mutane da dama mamaki, inda ba a yi tunanin za a ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani wajen wannan aikin da ya sa ake yi ba. Kwatsam kawai ba da sanin kowa ba sai aka ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya iso wajen wannan wuri domin ya gani da idonsa yadda wannan aiki yake tafiya. An tara wannan shinkafa ne yadda za a saida wa talakawan ƙasar Nijar cikin rahusa domin su yi azumin watan Ramadan cikin rahusa. Don haka gwamnatin ƙasar Nijar a koda yaushe tana yin abubuwanta ne don talakawan ƙasar Nijar.
Afirka. In ka hudda ƙasar Burkina Faso, duka sauran ƙasashen suna bisa aƙida su ta jari hujja. Kenan ka gani wannan yana iya ba da dama na a yi hulɗa ta kasuwanci tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyoyin guda biyu.
Akasari dai masu sharhi na nuni da cewa dukkanin waɗannan ƙasashe ka iya amfani da tsaffin ƙungiyoyi da dukkaninsu suke ciki na ƙasa da ƙasa domin ci gaba da hulɗa, kamar ga misali kwamitin haɗin gwiwa na Nijar da Najeriya da dai sauransu, kamar yadda Isuf Kado Magaji, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran da suka shafi siyasa, ya yi nashi hasashe.
Su ƙasashen wanga na AES suna iya tahiya da aikinsu tsakaninsu da ƙasa da ƙasa, ba sai dole ba sai sun bi ta sai da yawo su yi kasuwancin su ko su yi diplomasiyan su da sauran ƙasashe. In ka ɗauki Nigeria, akwai wata commission wadda aka ce ma commission mix Nigero Nigerian, wannan commission tana nan wurinta. In ka ɗauki Conseil de l'Entente tsakaninmu da Cote d'Ivoire da su Benin da su Togo, akwai tsari da aka yi a shiga a hito a yi kasuwanci.
Lalle dai sanin kowa ne gamayyar ƙasashen AES da suka fice daga wannan babban gungu na ECOWAS sun sanar cewa da suna iya hudda da tsohuwar kungiyarsu ta ECOWAS muddin dai za ta kiyaye musu wani shishigi. Sai dai daga ɓangaren ECOWAS din ne ba a san yadda za ta tunkari wannan mataki na ƙarshe na ƙasashen uku na AES ba. Kuma da yake magana, Alhaji Yakuba Ɗanmaraɗi, shugaban 'yan kasuwa masu kula da shigo da fitar da kayayyaki a ƙasar Nijar, na ganin cewa babu wata tantama hulɗa dai za ta ɗore tsakanin ɓangarorin biyu.
Ina ganin muna iya mu yi hulɗa. AES tana iya hulɗa da ECOWAS a matsayin kowanne yana cikin gungun shi, kuma muna iya hulɗa kamar yadda aka saba tun kamun a rabu tsakanin ƙasa da ƙasa. Kenan ko ina ganin wannan bai kamata a ce ya zama wani cikas ba. Abu ɗaya ne, nan gaba in ka koma ɓangaren siyasa shine abubuwa za su bambanta, amma ɓangaren kasuwanci da ɓangaren kasuwa ita ai tana nan yadda take da, tunda ita kasuwar nan ka san tana ƙarƙashin ƙungiyar kasuwanci ta duniya.
Gwamnati take ciki dai masu lura da al'amura daga ɓangarorin biyu na ganin cewa ko ba komai gungun ƙasashen AES da ke ƙarƙashin jagoranci na mulkin soja kusan su ne suka fi cin nasara, ganin yadda a nan gaba za su ci gaba da gudanar da tsarinsu na shugabanci ba tare da fargabar matsin lamba ko kuma shiga shigula daga ƙungiyar ta ECOWAS ko ma wata ƙasa ta daban ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya kuwa da ke makwabtaka da Nijar ɗin, ana cece kuce ne kan irin tafiye-tafiyen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke.